Na ɗaya wayan nawa.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Na'am.
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Allahu akbar.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أني يحيي هذه الله بعد موتها أماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبست؟ قال لبست يوما أو بعض يوم. قال بل لبست 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر إلى حميرك ولنجعلك آيات للناس وانظر إلى إزام كيف ننشرها وفي قراءة ننشزوها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. الحمد لله. Wato Allah da yana ta nuna mana ikonsa, wanda shi yana nuna ma cewa wallahu ala kulli shay'in qadir. Lalle shi mai iko ne a bisa duk abin da ya ga dama, kuma duk abin da ya ga dama shi mai iko ne akan hakan. Shi yasa wannan kirari a duk duniya ba wanda ya kamata a yi wa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa da Allah ya a ƙarshen ayan Allah yake cewa qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle na san cewa Allah mai iko ne akan komai. Da wannan kirari duk duniya ba wanda ya kamata a yi wa in ba Allah ba. To bari ku ji ikon da yau yake nunawa Rabbul Izzati. Au ra'aita kallazi, alkafu za'idatun, ai ma'anansa au ra'aita allazi, kafu din ziyada ne, kari ne kawai.
Shin baka gani ba ne? Baka lura ka gani ba? Marra ala qaryatin, au ra'aita allazi marra ala qaryatin, baka lura ka gani ba? Kamar wanda yake shudewa yake wucewa, hiya Baitul Maqdis, yana wucewa ta Baitul Maqdis, rakiban ala himarihi, yana haye kan jakinsa, wa ma'ahu sullatu inin, a tare da shi akwai kwandon tin, wato baure ake cewa ko? Baure. Da ba ni wancan nan. A tare da shi akwai kwandon baure, wa qaduhun asir, sannan kuma akwai wato goran faro amma na jus. Asir shine a jus wanda aka tace, misali ko mangoro ko lemo wanda aka tace ruwan. Yanzu za ka iya ka ce Five Alive ko Fanta ko Coke ko pineapple, ire-irensa. Ma'ana dai yana ɗauke da kayan abincinsa, ga tin ga kuma tacaccen jus. Wa huwa Uzairu, shi wannan mutumin da yake haye kan jaki tare da abincinsa Uzairu ne. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, sai ya ga gaba ɗaya an yi bombin din garin, garin ya zama raga-raga, kuma mutanen garin gaba ɗaya a mace. Kuma yana wucewa ne ta Baitul Maqdis. Kaga yanzu zaka iya kai misali kamar yau halin da Falastinu take ciki, yadda aka yi raga-raga da shi garin, aka ruguza shi gaba ɗaya, mutane garin saman 50,000 ko nawa an kashe. Eh? To sai ya zo yana wucewa sai ya ga wannan abin. Sukufiha lamma harrabaha, a yayin da Buhutu Nasar ya ruguza shi. Shi wannan shugaban Falasɗin ne, mai sunan shi wannan Benjamin Netanyahu ko? Na Isra'ila. To shi ne Buhutu na wancan lokacin. Yadda ya ruguza shi, ya yi wa raga-raga, ya kashe mutanen gari. To sai mamaki ya kama Uzairu da kuma girmama lamarin Allah. Kala sai ya ce, anna kaifa yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha. Abin mamaki, Allah mai iko, ta yaya Allah zai raya wayannan mutane yanzu gaba ɗaya a lokaci ɗaya a rana ɗaya? Wannan abin mamaki. Shi yasa kaga zai yake cewa ta'aziman li qudratihi ta'ala. Wai ba wai saboda Allah ba zai yi ba ne yake mamaki. A'a, yana mamaki ne saboda girman Allah, da Allah ya tabbatar cewa Allah mai yin haka ne. An bayyana ko? Yana faɗin wannan ne saboda girmama lamarin Allah. Sai Allah ya ce to bari in nuna ikon nawa a kanka. Sai shi din Uzairu din sai ya zama abun kwatance, abun misaltawa. Famata hullahu, sai Allah ya kashe shi. Wa albasahu mi'ata amin. Amma yanzu zancen ko? Ya rufe shi a ƙarƙashin kasa har tsawon shekara 100. Jalla jalaluhu. Eh? Wato Allah ya kasan da yanzu bayan shekara 100 kam ai ba abin da ya rage. Ko ba fahimta ba? Ya ce wa Uzairu to ka mutu. Sai aka ɗauke ran Uzairu. Ba a taba, ba a zo tanka masa ba bai sai bayan shekara 100. Wato ya nuna maka ikonsa a wannan lokacin babu wani abu da ya rage a tare da shi wanda kasa bai cinye ba. Summa ba asahu, sai Allah ya sake tashe shi. Ayahu, sai Allah ya raya shi. Liyuriyahu kaifiyata zalika, saboda Allah ya nuna masa ƙuru-ƙuru, ido da ido, yadda Allah zai tada Matacce idan ya mutu. Amma yanzu zancen ko? Qala ta'ala, da aka tashe shi, aka haɗa namunsa, aka sa masa, aka haɗa kasusuwansa, aka sa nama, aka busa masa ruhi. Yanzu ya dawo hayyacinsa. Sai Allah ya tambaye shi, kam labista? Yanzu kan makasta huna, nawa ka zauna a nan? Kam labista, mana ai makasta huna, yanzu da kake zaune a nan kwana minti nawa kayi, shekara nawa kai, ko wata nawa kai, sati nawa kai? Qala labistu, sai shi Uzairu ya ce labistu yawman aw ba'da yawmin. Ifa ina gani kawai sashin ini ne ko kuma ini ɗaya na yi a nan. Shekara 100. An bai zato shi yana gani kawai da safe ne da ya zauna ya ɗan huta, bacci ya ɗauke shi, shi ne da yamma kawai aka tashe shi, shi ya ɗauka haka ne shekara 100. Ya ce labistu yawman au ba'da yawmin, ya ce na zauna a nan ne ini ko kuma sashin ini. Li'annahu, saboda shi Uzairu ɗin nama awwalu lailatin, nama awwalu nahar, yayi bacci farkon rana don ya huta. Fa da sai aka ɗauke ransa ɗin a wannan lokacin. Wa uhuya inda gurubi, sai aka raya shi, aka tashe shi a yayin faɗuwar rana. Kaga shi yasa ya ce yawman aw ba'da yawmin. Yace shi ni fa ina gani duk zaman da na yi a nan, ini ɗaya ne ko sashin ini. Fazanna annahu, sai ya zaci cewa shi Uzairu yawmu naumihi, kawai inin kwanciyar da yayi na inin shi kawai ne aka zo ya kwanta ne da yamma sai aka tashe shi, shi ya ɗauka haka ne. Amma kuma shekara nawa yayi? Allah ya ce fa mata hullahu mi'ata amin. Allah ya ɗauke ransa tsawon shekara 100. Sai Allah ya bashi amsa, qala bal labista mi'ata amin. Ya ce shekarun da kayi a nan, ka sani cewa shekara 100 kayi, ba ini ɗaya ko kuma ɓangaren ini ba. An bayan zancen? Bismillah, a zo ta nan. Ala Ibrahim, ku shimfiɗa wa mai jimilla abin nan darduma. Bismillah, bismillah, ɗanka daidai. Yawwa, marhaba bikum, sannunku da isowa. Ni na manta ma fa ban sanar muku ba cewa ɗazu, ko da yake bayan magariba muka yi, kusan magariba ne ko? Na kwanta wallahi na zo na manta ma. Wannan shine mai jimillar a kullere ko? Me sunan gwa? Dundere. Ok, shine mai anguwa mu dan uwa bawan Allah, kuma shi ya ɗauki nauyin tafsirinmu da ake sawa a Sunshine. Yawwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi bayin Allah suna ta jin daɗi, suna ta kira, suna tambaya, suna jin karatu. Da aka dawo da shi 1:30, sun ɗauka an ɗauke. Mutane sai tambaya ake yi. Allah ya saka da alkhairi. Saboda kowane harafi da muka karanta a nan da muka isar da saƙon Ubangiji yana da lada. An fahimci zancen? Kala balla bista mi'ata amin. Uzairu, ba ini ko rabin ini kayi ba, a'a, balla bista, bari dai ka zauna cikin kasa mi'ata amin, shekara 100. Fanzur ila ta'amika ɗinun, wato baunan da ka ajiye kwando guda ɗaya na guzurinka, wa sharabika, Al'asirika da jus naka da kake ɗauke da shi, fanzur, ka dube su, lam yatanassa, lam yatasanna, ay lam yatagayyar, kwata kwata bai canja ba. Wannan ni a cikin lamarin gaba ɗaya wannan shine ya jinkirta hankali na ni. An bai zancen ko? Shi wannan ka ai ya mutu, kasa ya cinye shi ai ko? Amma shi abincin da abin san shi din tsawon wannan shekara 100 bai canja ba kwata-kwata. Yana nan yadda yake, bai yi sami ba, bai lalace ba, bai yi ɗoyi ba. Lam ya tasanna, lam ya tagayyar ma'aquli zamani. Ka dubi tsawon zamani, shekara 100 fa, amma jaki ya mutu, kasa ta cinye shi, shi ya mutu, kasa ya cinye shi. Sai Allah ya nuna ikonsa, abincin da abin shan lam ya tasanna, ba su ribe ba, ba su canja ba. Shasa a ƙarshen kissar Allah ke cewa wa'alam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Shasa wannan kirari duk duniya ba wanda zaka yi wa. Kowa yana da limit, yana da iyaka, amma shi Allah ala kulli shay'in qadirun. Kuma yanzu ma yana nuna ikonsa ne da Uzairu ya ce anna yuhyi hazihi ba'da mautiha, yaya Allah zai raya bayan mutuwan wayan nan? Gari guda an rusa su, an kashe mutane dubbai sun mutu, yaya Allah zai tada wannan? Sai Allah ya nuna masa, to bari a yi misalin a kanka. Fa amatahu Allahu miyata amin, sai Allah ya kashe shi shekara 100. Summa ba'asahu, sai aka tashe shi, aka ce masa kam labista, nawa ka zauna a nan? Ya ce labistu yawman ba'da au ba'da yau. Ya ce kai ina gani fa ini ɗaya ne ko sashin ini, bai ma cika inin ba. Allah ya ce bal labista mi'ata amin, bari dai ka zauna a ƙarƙashin kasa shekara 100, ka duba abincinka da abin shanka, lam yatasanna ay lam yatagayyar ma aqulu zamani, ba su canja ba, ba su yi ɗoyi ba, ba su yi wari ba, ba su ribe ba duk tsawon wannan zamanin. An fahimci zancen? Wanzur ila himarika, ka dubi abin a jakinka. Wanzur ila himarika, ka duba mana jakinka. An fahimci zancen? Ka duba jakinka. Yanzu Allah yana so ya nuna masa aya ne. An fahimci zancen? Don a tada mataccen a gabansa ya gani. Jalla jalalu. Yanzu shi kan ba an raya shi ba, ya tashi ya zauna daram, ya dawo hayyacinsa, sannan ga abincinsa ba su canja ba. To Allah ya ce to ka duba yadda za mu tada kuma jakinka. Wanzur ila himarika kaifa huwa, yaya yake, yaya jakinka yake? Ya ga jakin fara'ahu maitan, ya gan shi a mace, wa izamuhu bidin, kasussuwansu gashi farare sol, taluhu tana walkiya, kasa ta cinye ba abin da ya rage. An bayan zancen? Fa'alna zalika, Allah ya ce mun aikata haka ne li ta'alama, ka sani, wa linaj'alaka ayatan, dan mu sanya ka ka zama aya, ala ba'asi linnasi, saboda tayarwa mutane su tabbatar cewa lallai mu masu tayarwa ne. An bayan zancen ko? Eh, a cikin mutane ai akwai ba su yadda Allah zai tayar ba, ko ba haka ba? Shine ka zo suratul Yasin, Allah yake cewa wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhil izama wa hiya ramim. Amma yanzu zancen sai suka buga mana misali, sai suka manta halittar da muka yi musu.
Wa daraba lana wa nasiya khalqa. Qala man yuhyil izama, waye zai tada wannan kasusuwan baya sun riɓe, ƙasa ta cinye, waye zai tayarwa? Haka yanzu wani ai ganganci ne. Ban taba jin amsa mai daɗi cikin sekon duk balidancin mutum zai fahimta kamar wannan amsan ba. Amma zan can ko? Wa daraba lana masalan wa sai khalqa, sai Allah ya ba da amsa mai sauƙi. Qala man wa daraba lana masalan wa sai khalqa, qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim. Sai Allah ya ce kul ga ya musu yuhyi allazi anshaha awwala marra. Kada korome ya Allah da ya halice ka a babu shi zai sake raya ka. Amma zan ce ko? Kaga wanda ya samo ka a babu, wai ya zo ya sake mai da kai na biyu shine zai gagare shi? A wannan ba zai gagare shi ba, wannan wauta ne. Amma zan ce ko? A can suratul Isra'i ma akwai makamancin hakan. An bai zancen ko? Suka ce Allah ke ce kurkuru hijarata aw hadidan aw halqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayaquluna man yu'iduna. Suna cewa wai yaya za a yi Allah zai tada mutane? Wani ai tasuniya ne. Ya za a yi mutum bayan ya mutu ya yi shekara 50 100 kasa ya dagargaje shi, kuma ce wai Allah zai sake dawowa da shi. Allah ya kulga ya musu ya Rasulullahi, kunu hijaratan, su zama dutse, aw halqan mimma yakburu fi sudurikum, ko kuma wani halittar da kuna gani ya fi ma dutsen girma babba, ku zama shi. To suka ce mun ji. Fasa yaquluna man yu'iduna, duk mun ji wannan labari. To wai tambayar mu shine ya Rasulullahi, waye zai mai da mu mu sake zama mutum kuma bayan mun mutu? Sai Allah ya ce musu kulil ladzi fatarakum awwala marra. Ka san dai amsa a nan ya kare ko? Wanda ya samo ka tun a farko a babu, shi zai sake dawo da kai. Shi yasa duk wanda ya san zai sake, Allah zai sake tashin shi, to ya kamata yi wa kansa kiyamun laili. Amma da ko? To shine yanzu a nan Allah ya ce masa duba jakinka. Fara'ahu sai ya gan shi maitan a mace, kasa ya cinye shi, wa izamuhu bid, ga kuma kasusuwan fara sol, tsaluhu tana walkiya. Fa'alna zalika, mun aikata haka ne li ta'lama wa linaj'alaka ayatan ala ba'sin linnasi. Mun sanya ka ne ka zama aya, ka zama hujja, ka zama dalili, mutane su ankaltu cewa lallai za mu tashe su bayan sun mutu. Wanzur ila izami, duba izuwa ga kasusuwa min himarika na jakinka, duba kasusuwa na jakin naka. Kaifa nunshizuha, ta yaya za mu raya shi? Kaifa nuharrikuha, ta yaya za mu kakkaba su, mu cire kasan, mu sake daidaita su? A bayan da ko a haɗa kasusuwan nan kamar a skeleto su saya gaba ɗaya, kowa ya ɗauru a mazauninsa, kowa ya saya a mazauninsa. Wa narfa'uha, mu ɗaga shi ta saya cif. Summa naksuha lahaman, sannan mu sake dawowa mu shimfiɗa mata nama da jijiya da jininta da ruwanta da kayan cikinta da hantanta da huhunta, ko ina mu hada kaf. Jalla jalalu. Fa nazara Uzairu ya gani ilaiha zuwa ga jakinta, wa qad turibat, gashi na an tashi an hada kashusuwan, wa kusiyat lahaman, an sa mata naman jakin gaba ɗaya, ko ina ta haɗu, ga nama, ga jijiyoyi, ga jini, ga komai an sa, fatanta ta dawo, gashinta ta dawo, kunnuwa, idanuwa, hanci, duk an haɗa. Yana kallo ana yi.
Yana kallo, ba bacci yake yi ba, yana kallo wannan ya haɗu da wannan, wannan inda kasan makanikin moto an wargaje shi, inji da botin duka ya ɗauka ya ɗaura wannan, ya haɗa wannan, ya ɗauka. Kai lokacin da ake wargazawa motanka, wallahi tallahi zaka ce ba zai iya haɗawa ba. To a haka aka haɗa, yana kallo. Wa nufiha fihi ruhu, aka busa ruhi a jikin jaki, ya tashi ya girgiza ya haɗa. Kasan lokacin da mutum ko a bacci ya tashi, ya tashi ya mike ya girgiza ya ji shi din ne ko ba shi din ba, ko ba haka ba, ya tashi ya girgiza. Wani hika ya ho ho, ya yi irin kukan jakin nan, ya tabbatar jakin nasa ne, ba wani dabba aka tayar ba. Ya yi kukan jaki, ya tabbatar jakin ne shi. Abu zancen falamma ta bayyana lahu zalika bil mushahadati, a yayin da ya bayyana gare shi kuru-kuru, ido da ido, aka hada jakinsa, aka yi mar komai, aka busa ƙaho, ya yi kuka irin na koko, jaki ya girgiza ya haɗu. Kala sai ya ce a'lamu ilma mushahadati, ya ce yanzu na yi sani ilimin gani da ido kuru-kuru, annallaha ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah. Ya ce wallahi yanzu na tabbatar na samu ilimin cewa lallai Allah yana da iko akan komai. Kai ka san Allah mai iko ne akan komai. Shi yasa Allah ke cewa wa fi anfusikum afala tubsirun. Ai Allah in ka yadda zaka san Allah ya isa akan komai din, kar ka je wani nisa, kawai ka sai aka ga halittanka. Ka san wanda yayi wannan halittan gagara ba daune, ya fi ƙarfin misali. Bilal la ilaha illa huwa, yadda ya hada maka kanka da wuyanka da kafadunka da kirjinka da tumbinka da kafafuwanka, ka tashi ka zauna ka kwanta ka yi bacci ka ci ka sha, abin da kacin nan ya sarrafa shi ya fita lafiya kalau. Idonka ka kalla, hancinka ka shaka, bakinka ka ci ka sha ka yi magana. Malam, harshen nan kadai in za a gaya maka ni'imarta da abin da yake ɗauke da shi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Billahi lazi, ka ji dandano, ka ji zaki, ka ji sami sami, ka ji barkono barkono, kuma ga da duk harshe ne yake sarrafawa. Shi kadai wannan zai ji shi ka yaji yau, kai sugan yayyawa, kai sami yake yi, kai bauri yake yi. Wannan fa duk harshe ƙwaya ɗaya yake bambanta maka shi. Idonka ya nuna maka wannan fari ne, wannan baki ne, wannan ja ne, wannan green ne, wannan yellow ne, wannan duk shi yake kallo maka wannan. Kasan Allah mai girma yake. Saboda haka ya kai a ji tsoronsa. To mu dawo kasa mana da tijo. Amma sai kun juya baya, a nan kissan zai faro. Amrun min Allah ta'ala, ya ce wannan umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ai wa taraqqa min ilmi al-yaqini ila ayni al-yaqin. Uzairu ya tashi daga ilmin yakini, ya hauhawa ya wuce yanzu ilmin yakini, ya hauhawa ya samu taraki, ya je ilmul yaqin, ya bar ilmul yaqin ya je ainul yaqin. Kun san ma'ana ilmul yaqin da kuma ainul yaqin? Ma'anan ilmul yaqin, yanzu dukkanmu nan wanda bai je Makka ba yana da ilmul yaqin, lallai fa tabbas akwai garin Makka, akwai Ka'aba. Ko akwai wanda yake kokonto nan? Kuma kun je kun gani ne? To wannan shi ilmul yaqin shine ilmul yaqin. Ka tabbatar cewa lallai akwai Makka, ka tabbatar cewa lallai akwai Madina, lallai akwai Ka'aba, amma baka je ba. Inda za a baka Qur'ani zaka ransa, ko malama zaka ransa ba? Kamar ji zan ce ko? To sai Allah ya yi maka gamo da katar, ka samu kuɗi, sai ka biya kuɗin haji ko umra, kawai sai ka je ka sauka a Makka.
Sai ga Ka'aba baki kirin a gabanka. Yanzu kai ilmul ainul yaƙin kake na ko kuma ilmul yaƙin kake da shi? Kaga yanzu kana da ainul yaƙin, yanzu kuru-kuru gashi ka gan shi da idonka. Amma zan ce ko? So yanzu shi Uzairu dama yana da ilmul yaƙin cewa Allah zai tada matattu. Amma yanzu an nuna masa ƙoro-boro da idonsa Allah ya tayar da jakinsa, shi ma an tashe shi. Kaga yanzu shi ya tashi daga ilmul yaqin ya koma ainul yaqin. Ruwiya, an ruwaito, anna Uzairu lamma uhiya wa ra'sahu wa lihitahu iz zaqa saudawani wa huwa Ibnu 40 sanatan. Lokacin da aka tada Uzairu, an ruwaito a yayin da aka raya Uzairu, wa ra'sahu wa lihiyatahu, gashin kansa da gashin gemunsa, iz zaka a yayin nan baki kirin suke. Saudawan. Amma zan ce ko? Wa huwa Ibnu 40 sanatan, a wani lokacin yana ɗan shekara 40 ne. Rakiba himarahu, ba an tayar masa da jakinsa ba? Sai ya hau kan jakinsa. Wa ata mahallatahu, sai ya zo anguwansu. An bayyana ko? Da ya zo anguwansu, fa an kara nasu, sai mutane suka Musa, suka ce kai wannan mun fa ba mu taba saninsa ba. Ma'ana yanzu tafiya kayi a ya bata ne, ba a san ma inda kake ba, sai bayan shekara 100 ka sake dawowa Jimeta. Ko ba ka fahimta ba? Yanzu akwai wanda ya san ka anguwa? Ai ba wanda ya san ka anguwa. An fahimta ko? Shi kansa din wa an kara kuwan nasu, shi ma da ya ga mutane duk bai zan su ba. Ka bai zance ko? Da ya gan su duk bai ba su wa manazila, ya ga gidajen duk ba wani gidan da ya gane. Yanzu inda za ka tada mutumin da shekara 100 ya mutu a nan Jimeta, inda za a dawo da shi, ba shekara 100 ba, shekara 50 60 ma in an dawo da shi ba zai gane garin ba. Yawwa, an fahimci zancen ko? To saboda haka duk ya ga ya cancanju. Fanɗalaka, sai ya tashi yana tafiya ala wahamin, a bisa imuwa, minhu, daga gare shi, hatta ata manzilahu, hatta ya zo gidansa. Da ya zo gidan, faiza huwa bi ajuzun, sai ya zo ya samu a gidansa wata tsohuwa amya'u kuma a alhamdulillah, sannan ku da zuwa, asha Allah, alhamdulillah, asha Allah, alhamdulillah. Wani ba gyara musu. Alhamdulillah. An fahimci zancen? Sai a suka zo suka ya zo ya samu wata tsohuwa makauniya tana zaune a cikin gidan. Kad adrakat zamana Uzairu, amma ita wannan tsohuwan ta riski zamanin Uzairu, ma'ana ta san zu Uzairu. Faƙala Uzairu, sai Uzairu ya ce, ya hazihi, ya ke wannan baiwar Allah, haza manzilu Uzairu, shin wannan gidan Uzairu ne? Yana ma kokonto gidan shi ne ko ba gidan shi ba ne? Kalat ta ce na'am, ya ce ai gidan Uzairu ne nan. Sai ya tambaye ta, wa aina Uzairu, to aina Uzairu yake? Kad faqadnahu munzu kaza wa kaza, ya ce ai Uzairu mun rasa shi tun shekara kaza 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 da ya wuce, tun da ya fita ba a sake jin duriyarsa ba. Fa baqat buqa'an shadidan, sai wannan tsohuwan kaga an fame mata tsohon ciwon ta ai wanda ba su ga dan uwansu ba shekara wajen 100, sai ta kama kuka, ta tuna da Uzairu, kuka mai yawa. Kala ta ce, kala ya ce shi Uzairu ya ce fa inni Uzairu, ya ce bai wani ni ne fa Uzairu dun. Hankali zai kama? Hankali ba zai kama ba. Kalat ta ce subhanallahi, bawan Allah, me yasa kake haka? Wa anna yakunu zalika, taya haka zai faru? Mutumin da yau baya duniya wajen shekara 100, ka zo ka ce mun kai ne shi. Kala sai ya ce kad amatani Allahu mi'ata amin, lallai ku haka ne, ni din ne Allah ne ya kashe ni har tsawon shekara 100, summa ba asani, yau kuma sai ya tashe ni. Kala sai ta ce to inda gaske kai Uzairu ne, Inna Uzairan kana rajulan mujabar da'awati, fad'ullaha li yaruddu alayya basari hatta araka. In kai ne Uzairu ba tanta, saboda Uzairu yana roƙon Allah, Allah yana amsan addu'ansa. Saboda haka ka roƙa min Allah gani na ya dawo in ganka in shaida cewa eh, kai Uzairu din ne, ba damfara ka zo yi mana ba. Tsohuwa tana da gaskiya ko babu? Tana da gaskiya. Take fada rabbahu, sai Uzairu ya roƙi ubangijinsa. Wa masaha baina ainiha, sai ya shafi tsakanin idanuwanta. Fasahhataha, sai shikenan kawai sai ta warke. Fasahhata, sai idon ya warke. Fa ahaza biyadiha, sai ya kama hannunta. Fa qala laha qumi bi iznillahi. Dan tana durkushe ne, kafafuwa ma baya aiki, tana zaune a guri, sai ya kama hannun ta, ki tashi da ikon Allah. Kawai sai ta miƙe, sofuwa ta zama garau. An bayyana zancen? Ana haka faqamat sahihatan, sai ta tashi lafiya kalau garau. Faka annama nashat min inqali, kamar wanda aka warkar da ita daga kulli. Mana ce ko an yi wa mutum kulumboto ko wani abu aka warware abun. Fa nazarat ilaihi, sai ta kalle shi. Fa qalat ashhadu annaka Uzairu. To wallahi na shaida lalle kai ne Uzairu ɗin nan. Ana fahimta? Fantalaqat bihi ila mahallati bani Isra'ila, sai ta ɗauke shi suka fita, sai suka tafi anguwan banu Isra'ila. Yanzu ka fita ta samu yaƙini, ta tabbatar lalle Uzairun ta din ne. Yace to maza zo mu tafi anguwansu banu Isra'ila. Suka tashi suka tafi. Wa hum fi andiyatihim, su suna zaune a majalisansu. Wa kana fil majlisi, kuma ya kasance a wannan majalisan ibnun li Uzairin, dan Uzairu ma yana cikin majalisa. Suna zaune suna hira, sai sofuwa suka taho tare da Uzairu. An bayan zance ko? Kada balaga 118 sanatan, shi dan ma ya kai shekara 118 a duniya. An bayan zance ko? Kaga ma'ana an kashe babansa yana ɗan shekara 18. Bayan shekara 100 aka tada baban, yanzu shekaran ɗansa 118. Gujub ya tsufa. Wa banu bintihi shuyuhun. Kun bayan zancen ko? ‘Ya'yan ‘yarsa ma shi ɗan Uzairu ɗin duk sun tsufa, ba shi ba, ‘ya'yan ‘yar da shi ɗan ya haifa ma duk sun tsufa. Fanadal, sai wannan tsohuwan ta yi kira, haza Uzairu kad ja'akum. Ya ce ‘yan uwa, wannan Uzairu ne yau ya zo muku, wanda ya ɓata shekara 100 da ya wuce. Za su yadda? Ba za su yadda ba. Fakazzabuha, sai suka karyata ta. Faqalat, ta ce, ku saurare ni, unzuru, ku kalle ni, fa inni bi du'a'ihi raja'atu ila hadhihi al-hal. Kun san halin da nake ciki, muna gari ɗaya da ku, kun san na sufa, na makance, kafafuwa na ba sa aiki. Ko ba ku san da haka ce sun sani. To yanzu da addu'ansa ne, kun san dama shi addu'ansa karbabe ne, ko ce to yanzu zuwansa yayi mun addu'a, ido na ya dawo ga kafafuwa na sun dawo, na zama garau. Suka ce eh, kuma kin faɗi magana da hankali zai kama. Amma zan ce ko fa na hadan nasu, sai mutane suka bujuro suka taso wajen Uzairu. Fa akbalu ilaihi, sai suka fuskunto shi. Fa qala ibnuhu, sai ɗansa ya ce to in dai babana ne, kana li abi shamatun, akwai wani ɗigo a jikin babana sauda'i baki kirin bai na katafaihi tsakanin kafaɗunsa. In dai babana ne, to ya kamata yara mu zama haka. In ka ga babanka ko bayan shekara 10 ne, in ka dawo akwai zamanto akwai alaman da ka gane, za ka iya gane babanka. Shi kuma ya kiyaye wannan abu baki a tsakanin kafaɗun babansa. Amma nan zango fakashafa sai ina muke? Misalal khilal, wannan shi ɗigon kwatankwacin kamar wata ne, jaririyar wata ce. Fakashafa, sai ya buɗe wajen.
Fa iza huwa kazalika, sai gashi nan yadda yaron ya faɗa akwai a jikin babana ɗigo wani abu kamar wata, sai gashi a jikin Uzairu kuma a yin da ya faɗa ɗin. Wa kad kana qablu Buhutun Nasar, kafin ya kasance Buhutun Nasar ya ruguza Baitul Maqdis, min qurra'i taurati 40,000 rajul, akwai mutane qurra'u makarantan at-taura mutum sama da 40,000. Walam yakun yawma izin bainahum nuskhatun, a wannan lokacin kuma kwata-kwata ba su da takaddan at-taura ko guda ɗaya babu. A taura a rubuce ko ƙwaya ɗaya babu. Mina taura ce na daga attaura. Wala ahadun ya aribu taura ta kai ba ma wanda ya san attaura. Amma kafin shi Buhutunin ya zo ya ruguza su, akwai mazaje sama da 40,000 mahaddatan a taura. Sai ce to yanzu ku dawo, yanzu ba a taura a wajen kuwa ko? Suka ce eh. Ba kuma mahaddatan a yi ce to ku saya. Fakara'aha alaihim ala zahari kalbihi, sai ya karanta musu aka a taura ɗin. A gane ko? Min gairi an yahilla min bi harfin, ba tare da ya ɓata harafi guda ɗaya ba. Ya kawo a tauran aka ya jabge musu. Fakalar rajulun, sai wani mutum daga cikinsu ya ce, min auladil masbiyin, cikin 'ya'yan wanda aka ribace su, mimman wara da Baitul Maqdis, wanda suka zo Baitul Maqdis ba da halaki Buhutu Nasar, bayan an hallaka Buhutu Nasar din, shi ma an zo an hallaka shi daga baya. Sai suka zo garin. Sai shi wannan mutumin ya ce, haddasani abi an jaddi, babana ya gaya min, babana shi ma ɗin kakana ne ya gaya masa. Kasan tarihi ya yi nisa ai. Amma zancen ko? Annahu dafana taurata yawma sabaina fi khabiyatin fi kurmi. Yace lokacin da aka ribace mu, aka wargaza mu, kakana ya binne a taura a wata kwari, a wata koko, fi kurmi, a cikin wani rumfa. Fa in araitumuni kurma, in kuka nuna min gidan kakana, rufin kakana, akhrastu halakum, ni zan ciro muku a taura din, na san inda aka binne, an gaya mu. Fa zahabu bihi, sai suka tafi da shi ila karmi, zuwa ga wannan rufin jaddihi na kakansa. Fa fattashu, sai suka tona, fa wajaduha, sai suka samu wannan attaura din. Fa araduha bima amla alaihim Uzairu, sai suka zo abin da Uzairu ya gaya karantar da su suka rubuta din, da wannan attauran da tsohon a ajiyan da aka zauna aka yi mu, aka zo aka hada su aka yi mukarana da abin da Uzairu ya yi musu imla'i da ainihin abin da yake cikin takarda a rubuce tun exactly kabo da kabo duk iri ɗaya ne. Amma yi zancen? An zahari kalbi wanda ya ba su aka fa mahtalafa fi harfin wahid, ba harafi ƙwaya ɗaya ba a samu bambanci ba, abin da shi ya gaya musu a kaɗin da kuma da aka ɗauko a taura ɗin the same thing. Fa inda zalika, to a nan ne sai suka ce qalu huwa ibnullahi. Aiki ya jiku. An bayan zancen ko? A nan ne suka ce to Uzairun nan shi ma ɗan Allah ne kamar yadda Isa ɗan Allah ne. An fahimci zancen? To qala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya wuce haka a ce ya riƙe ɗa. Na bismillah.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا.
Na'am.
ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا.
Na'am.
واعلم أن الله عزيز حكيم.
Na'am. Allahu akbar. Wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil maut. Qala awalam tu'min? Qala awalam tu'min? Qala bali walakin liyatma'inna qalbi. Qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma du'uhunna yatinaka sa'yan wa'lam anna Allah azizun hakim. Wa'lam anna Allah azizun hakim. Na'am. To mun fito daga Uzairu kuma za mu sake dawowa duk dai cikin Allah ya nuna maka ikonsa fa tashin alkiyaman nan gaskiya ne. Kun fahimci zancen? Wannan shine dai yanzu dai kaga an nuna wa Uzairu aya ko? To yanzu za a zo kuma gidan Annabi Ibrahim. Wazukur, ka tuna mana ya Rasulallahi, iz qala Ibrahim, a yayin da Annabi Ibrahim ya faɗa, rabbi arini kaifa tuhil mauta. Ya Ubangiji, ni kam ka nuna mun mana yaya zaka tada mamata, yaya kake tada mamata, yaya zaka yi ka tada mamata. Yanzu zance bai girma ba? Eh? Qala ta'ala lahu, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Ibrahim, awalam tumin, baka yi imani ba? Eh? Bi qudrati ala ihya'i, baka yadda da kuturata ba da ikona da isata a bisa raya matattu, kai ma annabi baka yadda ba. Manzo mursali ulul azmi halili sa'alahu, ba wai bai yadda ba ba ne. Allah ya tambaye shi ne ma'a ilmihi bi imanihi bi zalika. Allah ya san cewa Annabi Ibrahim ya yadda Allah zai tada matattu. Allah ya san da haka, yana da yaƙini haka, Allah ya san da haka. Amma an fahimci zancen bizalika a bisa haka. A'a, ya tambaye shi ne li yujibahu bima sa'ala, ya amsa da bakinsa abin da ya tambaya da ya cewa arini kaifa tuhil mauta. Yana so ne shi ma Allah ya tambaye shi ne don ya ba da amsan da bakinsa me yasa ya yi wannan tambaya. Amma Allah ya san Annabi Ibrahim ya yadda Allah zai tada matattu. Fa ya'lamu sami'una gardahu, saboda masu sauraro su ji, su san bukatan Annabi Ibrahim, su ji matsayin Annabi Ibrahim, su san dalilin da ya sa Annabi Ibrahim ya yi tambaya. Kala bala amantu, ya Ubangiji hakika na yi imani za ka tada matattu. Walakin sai dai sa'altuka, na tambaye ka ne liyatma inna kalbi, saboda zuciyata ta nusu ne. An fahimta ko? Saboda ba lokaci ba za mu sawaita ba. Dalilan da ya sa ya yi tambaya da an ce ko saboda ta Uzairu nan ne da kuma wasu dalilai duka an kawo. Sayaskunu, saboda da sannu zuciyata in na ta gani zuciya na za ta nusu, shi yasa na tambaye ka. Liyaskuna kalbi, saboda zuciya na ta nusu bil mu'ayanati magmumatin ilal istidlal, saboda in gani kuru-kuru da idona in samu cikakken dalili cewa lalle kai mai tada matattu ne. Sai Allah ya ce to Mai sauƙi ne. Kala sai Allah ya ce fa huz, ka riƙa arba'atan, huɗu, min at-tayri, daga cikin tsuntsaye, fa surhunna ilayka. An karanta shi bi kasri sadin, ka ce fasirhunna. An fahimta ko? Ka yayyanka su, ka daddake su, ka cuccuɗa su, su hudun gaba ɗaya ka haɗa su, ka cuccuɗa su, ka mai da su dambu, ka mai da su duk su haɗu, a yi fici-fici da naman. Wari shi hinna wari shi huna, hatta da abin nan nashi, hada gashi, duk a hada su, a cuccuɗa su, a daka su. Sun maji al'ala kulli jabalin. To fa yau in izala su ma za mu zo kansu. Shasa dole sai an koma makaranta ba malam. Yanzu gashi nan in a ka'idan ɗan izala ne, to sai Annabi Ibrahim ya bi duk duwatsun duniya ya sa wannan naman tsuntsaye guda huɗu nan, saboda Allah ya ce sun maji al'ala kulli jabalin. Suka ce kullu bid'atin, ko ba haka ba? Yawa, to yanzu in muka ɗauki kullu irin fahimtansu, to Annabi Ibrahim ya gamu da aiki. Duk dutsen duniya sai ya biya sa wannan gashin. Ya sa kullu ba akwai kullu ta ba'adiyya, wannan kullu ta shashi ne. A gani ko? Min jibali ardika, daga duwatsu wanda suke kusa da kai, ba duwatsun duniya ake nufi ba. Min hunna, a cikinsu juzu'an, ka ce ka guzura guntu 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 duwatsun da suke wajajenka duka je ka sa ɗan kaɗan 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 wannan naman da ka yi bandansa ka cakar ka sa su na duk ka raba su. Sun madu uhunna ilaika, sannan ka kira su zuwa wajenka. Ka ji ikon Allah. Ya ti na ka sa'ayan, za su zo maka sari'an a gaggauce. An fahimta ko? Wa'alam, ka yi sani, annallaha, Allah subhanahu wata'ala, azizun, mabuwayi ne, la ya'jazuhu shay'un, ba wani abin da zai gajiyar da Allah. Hakimun fi sun'ihi, mai hikima ne cikin aikace aikacensa. Fa ahaza tawusan wa nasran wa guraban wa dikan. Shikenan sun sa yadda Allah ya ce ya kama su, ya yanka, ya dagargaza su ɗin. Shine akwai ɗawus, akwai mikiya, akwai hankaka, sannan kuma akwai zakara. Su huɗu aka ce aiko fokus arba'atun. To sai aka kama su. Wa fa'ala bihinna ma zukira, sai aka aikata musu abin da muka ambata ɗin nan, ma'ana aka dagargaje su, aka cakuɗa su, ba yadda za ka yi kai da kada kan maka ce wannan naman kaza ne, ka ce wannan naman hankaka ne, wannan naman ɗawisu ne, ko wannan naman mikiya ne, ba za ka iya rabawa ba. Kai da kayanka ka daka ba, haka aka cakuɗa su. Wa amsaka ra'asuhunna, sai ya riƙe kawunan wayannan susayen guda huɗu a hannunsa shi Annabi Ibrahim, inda hu a wajensa. Wa da'ahunna, sai ya kira su, ku taso ku zo da izinin Allah. Fatatayarat ajza'u ila ba'diha, sai gashi nan wayannan nama kucul kucul wanda aka dadaddaka su din, kowanne yana tashi ya hadu da ɗan uwansa, wannan ya tashi ya hadu da ɗan uwansa, wancan ya hadu ke da ɗan tashi, dukka suka hadu kasussuka haka suka hadu. A wayannan me su muka ce yanzu gashin duk suka koma inda suke. Da zarar mutum ya gama haɗuwa, naman kasusuwan sun haɗu, naman sun haɗu, gashi ya haɗu, komai ya haɗu, yanzu me ya rage? Kai sai ɗuru ya taso, sai ya zo a wajen Annabi Ibrahim, sai ya zo ya samu kansa ya soka. Ka gane ko? Shi kenan sai ya haɗu. Kuma ai su huɗu ne aiko, hankaka bai je wajen kan ɗawisu ba, ɗawisu bai je kan zakara ba, zakara bai je kan mikiya ba. Kowanne ya gama haɗuwa, ɗawisu ya zo ya haɗu da kanta, Hankaka ya zo ya hadu da kanta. Ka zakara ya zo ya hadu da kanta. Miki ya ita mata zo ta hadu da kanta. Hatta ta kamalat, har sai da suka hadu kaf gaba ɗaya. Sun ma'akbalat ila ru'usiha, sai suka zo suka fuskanci kawunan da yake aka raba su da su suka hadu. Kaga shi ma ya ga ikon Allah ya ko? To saboda haka mu sani cewa Allah yana da iko ya tada matattu kamar yadda Allah ya tada wayannan wanda suka mutu, wanda Allah ya tada su suna da yawa. Saboda Allah ya nuna ikon zai tayar din. Wannan kuma ka yi imani da wannan, to lalle lalle za a yi tashin alkiyama. Za ka yi da cewa lalle akwai aljanna, za ka yi da cewa lallai akwai wuta, za ka yi da cewa lallai akwai hisabi. Amma duk sai bayan ka yadda da cewa fa za a tashi din. In baka yadda za a tashi ba, ai ba maganar aljanna, ba maganar wuta, ba maganar lahira, ba maganar siradi, ba maganar hisabi, ba maganar sayuwa a filin kiyama. Abin da zai sa ka yadda da wannan duka shine ba'as, tayarwa. Allah ya samu dace. Za mu saya a nan.